Saliha Abdullahi.
Daga ina?
Gidan Dari.
Gidan?
Gidan Dari.
Gidan Dari.
Garin namu.
Sunan garin kenan? A Maraban Jos ne?
A'a, can ƙauyakun Birnin Yara ne. Muna ƙasan Jura ne, to amma ƙauyaku ne da ka san wuri wuri.
Maganar ki ta shafi wacce muke yi?
Ta shafa.
Muna jinki.
Saboda ranar Juma'a ni da a garin ne aure, bayan mijina da ya rasu sai ni aure a Kajinjiri. To bayan an yi sallan Juma'a misalin ƙarfe 4 sai ga yayana mahaifiyar wancan da muka zo tare da gudu tana zuwa sai ta faɗi a gaba, ta shige uwarɗaka wani ta faɗi tana ta birgima tana kuka. Ya ce mata lafiya, me ya faru? An yi rigima ne a garin? Kuka dai take. Na ce ina tambayan ki me, na ce za ki sa zuciya na ta fashe, ta ɗau zafi, menene? Sai ta ce ma ai an kama Shehu. Na ce waye ya kama Shehu? Ta ce ki bari, zuciya na ta riga ta ɗau zafi, sai in ta sanyi, ni kin ga na tafi. Ta sake tashi ta koma ta tafi gida. Sai na dubi mijina ba yi nan, zuwa can na ga ba zan iya jurewa ba, sai na tashi na kama hanya. Sai na ce ma abokiyar zama na, Hajiya, idan Alhaji Gambara ki ce mishi an ɗau Shehu, amma na tafi garin namu. Sai na tafi, ina tafiya ma aka kama ruwa, na isa ruwa yana duka. Aka na ce to ya aka yi, ya aka yi? Aka ce to, suka ce su ya suka san inda aka yi, tunda su duka an dawo sallan Juma'a duk suna gidansu ne. Alhaji Murtala ya bashi izinin ya je ya mashi niƙan gari, na jin zazzaɓi, amma ya fito da mashin ya ɗora masara akan mashin. Sai ga shi an aiko Umar an ce ya zo ya kira shi. Ya zo ya buɗe ƙofa haka zai shiga, kuma ya dawo sallah bai riga shiga gidan shi ba, gidan yayan shi ya fito. Sai ya ce Shehu, ya ce mashi na'am.
Wannan baiwar Allah da kuke zaune tare, tare kuka zo? Ok, kai ne kuka zo tare da ita, ita wannan baiwar Allah? To.
Sai ya ce, ina nake cewa mutum da Yawwa, Shehu mai anguwa na kira.
Ya ce Shehu.
Sai ya ce mai anguwa ka ce lafiya? Ya ce lafiya. Ya tambaya tashi uku, matan yayin ta ce yana tambaya. Ya ce to ya ga yanzu ya dawo sallan Juma'a, tare aka fito masallaci, kuma gashi an ce ana neman shi, gashi yanzu aka taso, lafiya? Da ya ce ai lafiya lau. To sai da ya zo yana shiga ya sallama, ya ce salamu alaikum, mai anguwa an ce kana kira. Ya ce e, baki ne ga su nan naka. Ya miƙe haka ya ja baya ba shi wuri da su. Aka ce ɗaya sa hannu a ƙugun shi da ɗarin tsakiya, wani sa nan nan.
Wa yake ce miki wannan labarin?
Na?
Wa yake baki wannan labarin? To ai kai da sai ka mana bayani. To ku sa mai abin magana. Sunanka?
Sunana Ibrahim Ahmed.
Ka ji daga inda ta tsaya?
Eh, na ji.
Ka ce an yi komai a gabanka.
Eh.
Ci gaba daga inda ta tsaya.
Bayan an sako sallah ne sai ga mutum mashin biyu a roba roba suka zo gun mai anguwa, suka yi magana, suka ce daga nan sai mai anguwa ya aika ya ce a mishi sallama da Shehu. Da Shehu ya zo ce mai anguwa an ce kana nema na. Sai ce eh, bakinka ne ga su nan kai. Sai ya ce, sai ce to na suke? Aka ce gashi. Sai suka ce ka san ni? Sai ce a'a, ban san ka ba. Ce ni ne Isa baban Shegiya. Ya ce aka yi? Ce muna an turo mu ne mu kama ka, muna zargin ka. Sai aka ce akan wani dalili? Sai ba su ba da dalilin kuma ba. Sai ya ce shi yana ɗaukar mutane, ɗauki mutane, amma zai je ya bincike in wannan yaro zargin da ake mashi ba daidai ba ne, yanda ya ɗauke shi haka zai dawo da shi. In kuma yana wannan abu da suke zargin shi a kai, za a ji labari, saboda wasu sukan watsa bidiyo haka, mutum yana jawabi ya ce shi ne hanya ka ɗauki wani, ka ɗauki wani ci in bai wannan ba zai da ƙwaƙwaran hujja ko kuma ya dawo da shi ya faɗi abin da ya faɗi a wajensu, ko ya ji makunnin shi sai ya tafi da shi. Amma yanzu zai tafi da shi in bai da laifi, kamar yadda ya ɗauke shi ya yi mana alƙawari insha Allah zai dawo da shi. Sai Shehu ya ce to bari in je gida, akwai kuɗaɗen mutane da aka bani saƙo. Ya ce daga nan babu inda za ka je. Da farar rigan shi da wata hula na saƙiyan sako jikin tare da shi ma a gaba na tashi shiga gida da daddunan shi a hannu. To tun daga wannan ganin har yau ba mu ƙara jin labari ba. Daga nan babu labarin shi, shiru shiru. Sai yayan mai tashi ya shigar da ƙara bara, ya shigar da ƙaran baban Shegiya. Aka je aka kama baban Shegiya, suka shiga kotu.
Aka ta magana, aka ta magana, ce na ka kai Shehu, ce shi Shehu sashi aka ya kamo shi.
Wa ya tambaye shi ina ka kai Shehu?
Alƙali tambaye shi da suka je.
Wane kotu?
Ne na abin nan wanda ya ce nan aka aike shi.
Ka ce alƙali, ka ce wanda.
Da sun je kotu, ai daga sun je kotu an mai tambayoyi da aka tambayin da kotu.
Wane kotu suka je?
Wani shine dai namunci ba da ni aka je ba, shi annan ne.
Ke an je da ke?
Alhaji Murtala aka je da shi.
To ci gaba da bayani.
Shine ya ce to aka tambaye shi in kun kamo mutum wa kuke ba mawa? Sai ce sojoji. Ya ce sojan yana ina? Sai ce yana wajen Sabon Birni. Aka tashi Hilos na musamman aka tafi Sabon Birni, babu wannan soja. Aka ce to yayi alƙali ce da yiwuwa baban shi kila ya kai gidan yari.
In ji wa ya ce haka?
Shi wanda suka je wurin alƙalin da suka shigar da ƙara, Alhaji Murtala da shigar da ƙaran shi. Sai ce to yanzu wata hujja zaka ba mu Shehu na nan ko ba yi nan? Sai bai ce komai ba. Daga naka tafi gidan yari neman Shehu, babu Shehu.
Da Hajiya.
Ai shi sojan da ya ba Shehu an canza shi.
Abun magana.
Ai da aka je ne ba a same shi ba.
Jiba.
Sai ce
Idan babu sahihin bayani akan maganin da kuke duka za ku tashi ku je ku zauna. To zauna gefe sai ya yi bayani. Je ki zauna.
Ko da aka tashi aka je Sabon Birni, shi wancan soja babu shi, ya ce yana ƙasan waje. Daga nan sai aka yi Alhaji Murtala sai ya dawo, sai ce wannan magana inda har ba a yi mashi haƙƙin shi ba zai zo Barkatai Family ya ƙara wani abu. Shi ne yan uwa da abokan arziki da aka ta roƙon shi wannan magana dai ya batta, ya bar wannan magana. Sai mu kuma yayyen shi da wajen mata haka suka ce su wannan magana za su bi kadinta, tunda aka yi za Barkatai Family ɗin nan za su je su ji ko Shehu na raye ko na mace, su da suna son su ji inda abin Shehu ya kai Shehu. Har yau shekara Na uku kenan muke ciki.
nawa? Shekara na uku.
Eh, babu labarin shi.